Labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasan Iran da safiyan yau ta kai harin, ta yi amfani da jirgin da ake mara matuƙi, wato drone, wanda yake tafiya da nisan zango, zai iya zuwa kowane ƙasa. Sun yi amfani da shi sun harba zuwa ƙasan Israel, kuma sun yi musu ɓarna a barikin sojoji da wurare muhimmai da yawa da ke ƙasan Israel. To amma kuma a bisani, ka san su ƙasan Israel suna amfani da hit target ne, wato suna amfani da inda suke so makaminsu ya je. Su suna yawanci suna targeting ɗin manya-manyan masu ilimin fasaha na ƙere-ƙeren makamai da kuma manya-manyan sojojinsu. A daren jiya sun kashe musu babban general ɗin soja na ƙasan Iran, jiya sun kashe musu. Wannan ya kai da manya-manyan masanan ƙere-ƙeren nukiliya da kuma general da aka kashe a ƙasan Iran sun kai kusan takwas. Tun da aka fara wannan faɗan sun kai kusan takwas wanda aka kashe. Kamar yadda na gaya muku, Israel suna amfani da makamin jirgin F-35. F-35 wani jirgi ne wanda ya fi kowane jirgi tsada, kuma zai iya hango duk inda kake, yana duk inda ya je yana ɗaukan sirrin gun, duk inda ya je yana ɗaukan sirrin gun, duk inda ya je yana ɗaukan sirrin gun, kuma zai iya kai hari a ko'ina in dai ba a kaɗe shi ba. Jirgi ne wanda yake da hatsari a duniya. Yawanci ƙasan Israel tana da shi guda tara ne kawai wanda America ta ba su. America ne take ƙera wannan makami, ba ita kaɗai ba, har Rasha da China suna ƙera makami, amma kamfanin America shi ne ya ba wa Isra'ila guda tara, saboda makami ne wanda yake da tsada a doron ƙasa. Kamar yadda na gaya muku, a jiya ma an yi zama tsakanin ƙasan foreign affairs minister na yaɗa labarai na ƙasan waje na ƙasan Iran, sun zauna da wakilan United Nation da kuma America akan zaman da za a yi na sulhu faɗan da ake tsakanin Israel da Iran. Amma zaman ba a tashi an cimma buri ba, saboda shi wannan foreign affairs, wato sakataren yaɗa labarai na ƙasan waje na ƙasan Iran, ya ce ba za su yi sulhu ba, saboda in dai har Israel sun ci gaba da kai musu hari, su ba za su yi sulhu da ƙasan Israel ba. Ta yaya za a ce za su yi sulhu kuma ana cikin sulhu, amma kuma ana kashe musu manyan sojoji kuma ana kai musu hari? Wannan ya zama munafurci, don haka su ba za su yarda da shi ba, kuma ba sa cikin wannan sulhun tsakaninsu da ƙasan Iran. Kamar yadda na gaya muku, ta yaya ma za a ce an zo ku yi sulhu da mutane, kuma wanda ya kawo maganar sulhu ɗin shi ne yake ba da makami, shi yake ba da kuɗi, kuma shi yake ingizawa, kuma shi yake amfani da makamansa ake kai muku hari, kuma a ce za a yi sulhu da su? Su ne Amerika. Amerika su ne suke goyon bayan ƙasar Israel da sojoji da makamai, da kuma su suke ingizawa a kashe manya-manyan general na soldiers na ƙasan Iran, kuma su suke kira kuma a yi sulhu. Kaga sun zama munafukai. Su ne munafukai. Shi ƙasan Iran sun ce fa su ba matsorata ba ne, kuma za su ci gaba da kai hari har sai lokacin da ƙasan Israel ta yi tunani ta ce ba za su ci gaba da ba su daina kai hari ba sai ran da Isra'ila ta yi tunani ita ma ta daina kai musu hari. A bisani dai ƙasan Amerika sun ce wai ƙasan Iran a sati 2 za su kammala ƙera makami na ƙare dangi, wato makamin nukiliya da ake zargin su da shi, wai a sati 2 za su daina. Don haka fa ba za su daina, Israel ba su daina kai wannan harin ba har sai sun rushe cibiyan ƙera makamin ƙare dangi na ƙasan Iran. Don sun ce ba su daina kai hari ba, za su ci gaba da kai hari har sai sun rushe gun nan. To kuma a yanda labarin yake shine, asalin cibiyan da ake ƙera makamin nukiliya da ke ƙasan Iran, cibiyan yana nan a ɓoye yake. A ɓoye, an ɓoye wannan cibiyan, ba a fidda ita ba a fili. Kuma inda ƙasan Israel suka je suka rusa ma cibiyan ƙera makamin nukiliya ne na da wanda suka bar shi, suka bar gun. Inda ake ƙera makamin nukiliyan ɗin yana ƙarƙashin ƙasa, an ɓoye shi yana ƙarƙashin ƙasa. So kuma shi makami, ba wani makamin Israel da zai iya rusa ta. Makamin da zai iya rusa ta shine GB MOF, GB MOF bomb, wata mother of all bomb, ana kiran shi father of all bomb. Wani bomb ne ana kiran GFB, GB, GFB bomb ake kiran shi MOF, ana kiran shi MOF a Turanci. Wani bomb ne wanda ƙasan Amerika ta ƙera wannan bomb ɗin na alif 2011, 2011 aka ƙera wannan makami. Ƙasar Amerika ne kaɗai take da wannan G, ana kiran shi GMB ko kuma GFB bomb, father of all bomb, bomb da ya fi kowane bomb. Zai iya, yana tafiya a ƙasa, yana tafiya kilomita a ƙasa, yana tafiya kilomita 13 a ƙasa, kuma zai iya rusa komai, duk abin da yake ƙasa zai iya rusa ta. So shi wannan ƙasan Amerika ne suke da shi, kuma makamin da suke da shi bai da yawa, kuma ba za su iya ba wa ƙasan Israel ta yi amfani da shi ba. Shi kaɗai zai iya ƙera, zai iya rusa wannan makamin da yake ƙarƙashin ƙasa, makamin ƙare dangi da ƙasan Iran take ƙerawa na ƙarƙashin ƙasa. Shi kaɗai zai iya rusa wannan. Masana suka ce shi kaɗai zai iya rusa wannan, kuma ƙasan Amerika ba su da shi da yawa, don haka ba za su iya amfani da shi ba. To a bisani dai su ƙasan Iran, a yanda masana suka ce shine sun nuna cewa fa ba wai ƙasan Iran ba su da makami ba ne, ba su da makami ƙare dangi ba ne. A'a, sun riga da sun ƙera, amma ba su sanar wa duniya cewa suna da shi ba. To kuma lokaci ne suke jira cewa su sanar da cewa lalle suna da makamin nukiliya yanzu. Duk ranar da kuma suka sanar da cewa suna da makamin nukiliya, faɗa tsakaninsu da Israel ya daina, saboda babu ƙasan da duk wani ƙasan da take da makamin ƙare dangi ba a yaƙanta. In kun iya tunawa, ƙasan Pakistan da India wata ɗaya da ya wuce sun yi gwabza faɗa tsakaninsu, amma kuma faɗan bai wuce kwana 1 zuwa 2 ba. Saboda me? Saboda suna da makamin nukiliya. Duk ƙasan da take da makamin nukiliya ba a yaƙanta. Dalili a nan da yasa ba a yaƙanta, saboda ana tsoron kar ta harba wannan makamin. Na gaya muku illan makamin nukiliya. Illan makamin nukiliya, misali idan an jefa ta a Najeriya, za ta rusa duk wani, za ta rusa Abuja gaba ɗaya. Misali in an jefa ta Abuja, za ta rusa Abuja. Duk wanda yake Abuja zai mutu, wanda ba su mutu ma za su jikkata, za su yi rashin lafiya, you understand? Ciwon kidney zai kama su, ciwon kansa zai kama su, wanda aka haifa za su koma guragu, saura za su koma nakasassu, saura za su koma suna da ciwon makanta. Sannan kuma dabbobi za su mutu. Bayan dabbobi sun mutu, tsirrai, ko an yi noma ba zai amfani ba zai yi wannan ba, ba zai tsiro ba. Ko ya tsiro ba zai amfani ba. Sannan kuma ruwa zai gurɓace. Duk wani ruwan da kuke da shi zai gurɓace, ba zai amfani ba. So kun ga illan makamin nukiliya. To shi yasa ƙasar da take da shi ba a iya yaƙanta, ana barinta ne, ana dai ba a amfani da shi. An yi amfani da shi ne a 1941, lokacin da aka yi amfani da shi yaƙin duniya na biyu, aka yi amfani da shi a Vietnam da kuma Japan, a Hiroshima, wani birni Hiroshima a ƙasan Japan. An yi amfani da shi, mutane sun mutu da yawa, millions of mutane, miliyoyi sun mutu, sun jikkata, wayansu an haife su guragu, makafi, haka aka ta yi. Illan makamin nukiliya kenan. So makamin nukiliya yana da illa. Baturen da ya ƙirƙiro shi, wani bature ne ya kawo idea ɗin daga ƙasar Germany. Sannan kuma sai Manhattan Project. Manhattan Project ya fara lokacin 1930, shi ya fara kawo lokacin ana amfani da atomic bomb. Atomic bomb aka fara amfani da shi. Kamar yadda na gaya muku, su ƙasan Israel sun ce bayan sun gama da ƙasan Iran za su koma ƙasan Pakistan. Bayan ƙasan Pakistan za su koma ƙasan Pakistan, za su yi fata-fata da ita, saboda ƙasan Pakistan ita ma tana da makamin nukiliya. Su suna bin ƙasashen musulmai ne. Ƙasashen musulmai shine barazana gare su. Barazana gare su shine ƙasa. Kar ku manta ba ku yi subscribe na YouTube channel ina ba. Duk wani ƙasan musulmi shine barazana wa Israel da America. America suna so, bari in gaya muku target ɗin America. Sun gama da Syria, sun gama da Iraq. Misali idan sun iya gamawa da Iran, to za su je ƙasan Pakistan. Bayan sun gama da Pakistan, sai su je Saudi Arabia. Haka target ɗinsu suke. Amma za su nuna kamar suna tare da ku, amma su damuwarsu duk wani ƙasan, because wani masanin Bayahude ya ce musu ƙasan da zai gama a America a doron ƙasa wani ƙaramin ƙasan musulmi ne.
Allah.